An zo an sa mun handcuff hannu da kafa, an kuma ɗauran ido. To daga bisani shine nan aka zo aka ɗauke ni aka shiga da ni wani wuri dai. Gaskiya ni dai ban san gurin ba, tunda sai dai a ce daga ƙafarka, sauke ƙafarka, kula kakkai tuntuɓe, yo haka haka dai har muka je wani guri.
Yanzu misali kamar a taƙaice, Sultan, kwana nawa kai a Kano, kwana nawa kai a Abuja, kuma kwana nawa kai a Keffi?
Eh to, na yi kwana ɗaya a jihar Kano.
A hannun jami'an tsaron DSS ne?
Yawwa, a hannun jami'an tsaron DSS ba. Hannu, ƙafa da hannu na handcuff haka na kwana.
Daga nan sai Abuja.
Eh, daga nan kuma da sassafe sai na je an knocking, aka zo sai aka kuma kulle min ido na daga cikin inda nake. To daga nan ne sai muka to aka dai handcuff hannu da kafa na, ban san ina za mu je ba. Daga bisani kawai na ji an ce in zauna. Bayan na zauna ɗan mintuna, to ban san inda muka dosa ba, kawai sai ji ne ana cewa mun zo Bwari. To a nan ne na tabbata Abuja aka to da ni. To bayan na zo Abuja ne kwana 2 a hannunsu, ran Friday kuma sai suka miƙa ni kotu washe gari kenan. To daga nan bayan an miƙa ni kotu, har na ce da Allah a taimaka a sanar da wani ɗan uwana ko makamancin haka, aka ce za a yi. To amma daga bisani kuma sai kawai gani ne muka je kotu washe gari. To daga nan ne kuma sai aka ce to a kai ni Keffi Prison. To wannan shine dai kusan a taƙaice abin da ya faru. Sannan kuma an kai ni Keffi Prison shi ma almost ina ganin na shafe kusan kwana 13 a Keffi Prison. Wannan shine dai abin.
Kamar misali cikin waɗannan kwanaki wurin 15 ko 16 da kai a hannun jami'an tsaro, menene abin da ya fi ɗaga maka hankali a cikin wannan lokaci?
Eh, babban abin da ya fi ɗaga mun hankali shine yadda misali abin ya faru da ni. Ina da yaƙinin cewa alhamdulillahi ni ba ni da alaƙa da wani abu wanda har hakan ma zai faru, in dai ba wai ƙaddara ba kamar yadda ta faɗa min. To babban abin da ya fi ɗagan hankali shine ‘yan uwana, yadda na san dole hankalinsu zai tashi sakamakon yadda muke da su, duka sun san halina, sun san ya nake. To abin zai ɗaga musu hankali a ce sun ji ko kuma sun ga wannan abu ya faru da ni, domin suna da yaƙini a kaina cewa ba zan yi wani abu wanda zai jawo musu ɓacin suna ko makamancin haka ba. To wannan shine dai abin da ya fi ɗaga min hankali. Sannan sai abu na biyu kuma shine matata, yadda aka bar gabanta da ni da kuma abubuwan da suka faru wanda ta gani da idonta.
Lauyanka ya ce wannan bidiyo da ka yaɗa, wannan bidiyo ba kai ne ka haɗa shi ba, na rashin lafiyar shugaba Tinubu da ya sa har aka kama ka bisa zargin kai ka yaɗa ka abin nan. Kun gano misali ko wanda ya yaɗa, tunda ku kun ce ba kai ka yaɗa ba misali?
A'a, to ai dama mu yanzu ina muka ga lokacin misali binciken da za mu gano wanda ya yaɗa wannan abun. Account ɗin dai is available, kowa ya ga wannan account ɗin. Sabida haka wanda aka yaɗa wannan abun, kaga ba ma iya fuska ta ba kaɗai ce a cikin wannan account ɗin. Sakamakon an ɗauko fuskokin content creators da dama an saka a cikin wannan shafi, kuma an yi musu irin wannan ƙazafin, an kuma yaɗa. To amma da ke fuska ta kusan mutane da zarar sun ganta, yanayin yadda nake yaɗa abubuwa na, ba na ɗauko wani labari ba tare da ya tabbata ba, kuma sai na tabbatar da gidan jarida an yarda da shi sannan nake ɗaukowa in zo in fassara shi zuwa Hausa. So sabida haka mutane sun tsaya sun kalli bidiyon, ya je viral sosai. To wannan bidiyo, gaskiya ni wannan bidiyo da aka harhaɗa ban da alaƙa da wannan account ɗin, ba ni kuma ne posting ɗin wannan bidiyon ba. Wani ne masu irin cut and join ɗin nan su datsi bidiyon ka, su ƙirƙiri wani abu, su zo su ɗauko hoton wani ko bidiyon wani, su zo su sa su posting. Sannan cikin bidiyon ma kwata-kwata za a ga ma bayanin da ake bai da alaƙa da hoton da yake sama, domin idan yana da alaƙa da hoton da yake sama, dole ya kamata a ce a cikin bidiyon an ambaci sunan wannan mutumin da yake saman hoton, wanda kuma duka ba wanda ya ga wannan abu, kuma ban da alaƙa da wannan dai shafi kwata-kwata, ban da alaƙa da irin waɗannan post.
Amma misali kamar jami'an tsaro sun gaya maka wata doka, dokar Najeriya da ka saba ta hanyar wannan kamu da aka yi da sauran dai abubuwa haka, akwai dokoki da aka nuna maka cewa Doka kaza ka saba ta?
A gaskiya ni dai ba su nuna min wata doka da suka ce na karya ba, illa iyaka akwai wuri ɗaya da suke kamar misali suka mun magana akan cewar wannan bidiyon ko da ina da interest ne akan wannan labaran ma na wannan yaƙe-yaƙen ne. Na ce ni ban da wani interest, kawai dai abin da ke faruwa ne a duniya, kuma mutane sukan so su ji abubuwan da ke faruwa. Ni kuma duk labarukan da suke faruwa, matsawar an fassara shi da Turanci, nakan yi ƙoƙari na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa domin wanda ba su jin Turanci su san halin da ake ciki. Kuma as a content creator, ba sai na gaya maka ba, ka san duk auren abubuwan yadda ake yin sa.
Amma misali ka karanci aikin jarida ko dai kana content creation ne kawai?
Ko ina content creation ne, amma harkan jarida ka san in dai ka san dokar ƙasar ka, to ina kyautata zaton cewa akwai abubuwan da dole kana zuwa kansa ma, to za ka ƙoƙari ka kiyaye domin kar ka karya doka, domin hukunci zai iya yin aiki a kanka. Saboda haka wannan kawai shine ni abin da zan iya cewa na sani, amma dangane da harkar jarida babu, ban karanta wannan fanni ba gaskiya.
To abinda na san wasu za su so su ji daga gare ka shine cikin kwanakin da kai a hannun jami'an tsaro har ma da gidan gyaran hali, kamar an ci zarafinka misali a cikin wannan lokaci?
Gaskiya babu inda ni dai aka ko da ke ni ko makamancin haka. Kawai dai tun daga wannan lokacin da aka kama ni ne na farko wanda ya mun wannan mangaza ta bayana, na ji alamun kamar ko zai mun rauni, yasa kawai dole na shiga na zauna. To tun daga wannan gaskiya ni ba wani abu da suka yi mun gaskiya wanda zan iya ce ma ga wani abu da aka yi mun na wannan na cin zarafi a wannan, in dai ba wai ko wanda misali ne maka bayani a baya ba na cewa ga abin da ya faru. Amma dai ni da nake hannunsu gaskiya babu wani abu da zan iya maka bayanin cewa an ci zarafi na ko makamancin haka dangane da wannan zama da ne a wurinsu. Ko dai na san washe gari za a kawo ni a min tambayoyi in ba da amsa da dai sauransu haka da rubuce-rubuce haka dai ne har suka kawo ni kotu.
To Sultan, gashi ka fito, an ba da kai a beli ne yanzu ko kuwa an kammala abin, an rufe fayil ɗinka kenan?
Eh to, kotu mai adalci dai gaskiya ta ba da beli, kuma babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma insha Allah rabbi komai dai yana gaban kotu yanzu, wanda kuma huruminta ne wannan ɓangaren yanzu. Amma dai muna da yaƙinin kotu in Allah yadda za ta yi adalci kamar yadda take yi a baya, to yanzu ma na san za ta ɗora da kai insha Allah rabbi.
Tafarraqu. Allah ya ce kada ku rarraba. Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imar da ya muku. Idh kuntum a'da'an, lokacin da kuke maƙiyan juna, ba ku son juna. Da sai kaga ana ƙiyayya tsakanin ƙabilar Kabawa da ƙabilar Fulani. Yau ga Fulani nan sun aure Kabawa, yau ga Kabawa nan sun aure Fulani, yau ga Hausawa nan sun aure Fulani, yau ga Badakkare nan ya aure Bahausa, yau ga Badakkare nan ya aure Bafulatana. Allah ya ce iz kuntum a'da'an, lokacin da kuke maƙiyan juna. Allah ya ce fa'allafa baina qulubikum, Allah sai ya haɗa zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Sai ga cikin ni'ima ta Ubangiji da Allah ya haɗa zukatanku, ga kun zama ƴan uwan juna yanzu. Kuna zama waje ɗaya, wannan ya auri ƙabila kaza, wannan ya auri ƙabila kaza, kuna cin abinci tare, kuna kasuwanci tare. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ƙabilancin nan da kuke yi, ƙabila kaza tana ƙiyayya da ƙabila kaza, har Allah ya yi muku ni'imar da ya haɗa kanku, ya jaye muku wannan abu na ƙabilanci. Kuna wani gefen wuta ne, kaɗan an babu ku haɗa, sai Allah ya tsiratar da ku, ya yi muku wannan ni'ima. Da haka duk wanda yake da al'amari na ƙabilanci da nuna ƙabilanci akan wata ƙabila, to yana gefen ya kusan faɗa ramin wuta. Shi yasa Sheikh Usman bin Fodiyo rahimahullah, ko da ya zo ya iska ƙabilanci ya yi yawa tsakanin al'umma, amma ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'umma, wanda yau da za ka je a Gombe Fulani ne ko ba Fulani ba ne? To in ka je Gombe, akwai sarauta ta Kabawa cikin Fulani, wanda duk lokacin kuma haɗin kan da Sheikh Usman bin Fodio ya kawo haka, haɗin kan da Sheikh Usman bin Fodio ya wa al'umma ta musulmai, shi yasa ka ga yanzu da yawa, sai ka ga yanzu cikin mutum 10 kai yanzu an ma bari, tunda yanzu yana da wahala ka ga mutum ya aihi ɗaya ya musu cage. A badawa da kowace ƙabila babu mai da'a yawai sai an yi mai tsagen ƙabilarsu. Amma duk shigowar Sheikh Usman bin Fodio, duk aka waɗannan abubuwa, karatu ya yawa, aka bari. Da haka yanzu wani ma baka ko ka kalle ba ka gane ɗan ƙabila ne, wani ɗan ƙabila ne. Ƙila sai ma ƙila masu iya magana, ƙila Fulani ko wani wasu za ka iya ganiya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.